بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau muna 3 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, 20 ga watan 2, miladiya 2026. Za mu ci gaba da darasi cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a cikin wannan wata mai albarka. A jiya muna cikin Suratul An'am, muna aya na 93: ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Allah ta'ala ya ce babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya ƙirƙiri ƙarya ma Allah, ko wanda ya ce an yi masa wahayi kuma ba a masa wahayin komai ba, ko wanda ya yi ikirarin zai iya saukar da misalin abin da Allah ya saukar, ma'ana wanda ya yi ikirarin zai iya kawo irin Alƙur'ani, Alƙur'anin da Allah ya ƙalubalanci mutum da aljanu gaba ɗayansu akan idan da su iya su zo da misalin Ƙur'ani, suka gagara. Allah ya ƙara ƙalubalantansu akan su zo da misalin surori 10, suka gagara. Allah ya ce ko da aya ɗaya ne su zo da shi irin na Alƙur'ani. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In dai kuna cikin kokonto akan wannan Qur'anin ba daga Allah yake ba, to me zai hana ku zo da sura ƙwaya ɗaya irin na Alƙur'ani in dai ku masu gaskiya ne? Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. To Allah ya ce ba wanda ya fi zalunci kamar wanda ya ƙirƙiri ƙarya ma Allah, ko ya ce zai ana masa wahayi kuma ba a masa wahayi ba, ko ya ce zai iya saukar da misalin abin da Allah Ubangiji yake saukarwa. Allah Ubangiji ya ce da za ka gani lokacin da mushrikai kafirai waɗannan maƙiyan naka suke cikin magagin mutuwa, mala'iku suna ce musu akhriju anfusakum, ku ciro rayukanku, al-yawma tujzauna azabal huni, a yau za a yi muku azaba na wulakanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi, da abinda kuke faɗi wanda ba gaskiya ba akan Allah, wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuma kuka zamanto kuna girman kai ga barin ayoyin Allah. A cikin Alkur'ani mai girma da mu ga wato yana da uslubi mabambanta. Shi yasa duk wanda yake so ya tsira to dole idan zai fassara Alkur'ani ya koma zuwa ga tafsirin magabata. Komin iyawansa ga larabci, idan bai koma zuwa ga tafsirin magabata ba, to zai kirkiri ƙarya ma Allah, zai canja maganan Allah, zai faɗi abin da ba haka Allah yake nufi ba. A wani waje da ka ga Allah yana ce shi yake ɗaukar rai, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. A wani waje da ka ji Allah yana ce mala'iku suke ɗaukar rai. A wani waje da ka ji Allah Ubangiji yana ce manzanninsa, ‘yan aikansa, har yanzu dai duka mala'iku ne su suke zuwa su ɗauki rai. To kaga a nan Allah Ubangiji yana ce wal mala'ikatu basitu aidihim, mala'iku sun shimfiɗe hannayensu suna cewa kafirai akhriju anfusakum, ku ciro rayukanku, akhriju anfusakum, ku fitar da kanku daga azaban da kuke ciki. To shi yasa dole mazhaban Ahlus sunnati wal jama'a shine mazhaba Wanda mutum musulmi mai son ya tafi a daidai zai koma ya dogara da shi domin ya fahimci ma'anonin ayoyin Alkur'ani.
نعم.
To za mu tashi a aya na 93, walaqad ji'tumuna furada. Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نري معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم ودل عنكم ما كنتم تزعمون. Allah ta'ala ya ce, walaƙad ji'tumuna furada, haƙiƙa kun zo mana a ɗaiɗaikunku, kama khalaqnakum awwala marra, kaman yadda muka halicce ku a farkon halittanku. Wa taraktum ma kawwalnakum, kun bar abin da muka baku na dukiya da abin da muka baku na mulki da abin da muka baku na bayi da kuyangi da sauransu, duk kun bar shi wara a zuhurikum, a bayanku, kun bar shi a bayan bayanku, ma'ana kun baro shi a duniya. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum, gashi ba mu ga, wato ba mu ga waɗanda kuke ikirarin da su taimake ku ko su cece ku ba, mu gan su tare da ku ba. Allazina za'amtum annahum fikum shuraka, wanda kuke zaton su ɗin nan a cikin ku abokan tarayya ne da da su iya tare muku wani abu ko su cece ku a gurin Allah. Laqad taqatta'a bainakum, haƙiƙa abin da yake tsakaninku ya yanke. Wa dalla ankum ma kuntum taz'umun, abin da kuka zamo kuna zato kuna riyawa ya ɓace a gare ku, ba za ku samu abin da kuke riyawa ba.
نعم.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci mutane, kuma a halittan da Allah ya yi wa mutane ya halicce su a matakai daban-daban, kuma suna tafiya cikin matakai daban-daban. Farkon halitta da Allah ya yi, ya halicci halittu sun zo a tare gaba ɗaya. Allah ya halicce su gaba ɗayansu lokaci guda. Allah ya halicce su lokacin halittu suna alamul arwahi, lokacin suna ruhi. Al'arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalaf. Rayuka tare suke a guri ɗaya. Kafin mutum ya zo duniya ya rayu a alamul arwahi. Wannan alamul arwahi ɗin shine alamul zarri, wanda Allah Ubangiji ya kira bayansa gaba ɗaya ya ce alastu bi rabbikum qalu bala. Allah ya ce ba kowa mahaifiyarsa shi. To Allah Ubangiji sai ya halicci gangan jiki shi kuma min nudufatin amshajin naftali, an halicce shi ne daga maniyi, wanda shi gangan jiki an haɗa shi, wato an halicce shi ne da ƙasa. Sai aka ɗauko wannan ruhi daga alamul malakuti, sai aka haɗa shi da gangan jiki, sai ya zamanto abu guda biyu ne suke rayuwa a guri ɗaya. Ruhi baya son zama guri guda saboda an halicce shi ne daga malakutu samawat. Shi kuma gangan jiki yana son zama guri guda saboda an halicce shi ne daga ƙasa. Shi kuma ƙasa baya iya motsi, baya iya tashi, baya iya zuwa ko ina. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake ce mal mar'u illa ibn sara wala wirtaka ufqa samai bi sullamin lam yakhludi. Shi mutum a ƙasa aka halicce shi, wannan gangan jikin ɗan ƙasa ne. Shi yasa abin da suka haɗu suka ba da gangan jikin ƙasa ne. Maniyin nan da shi Allah ya halicci mutum, wannan maniyin ya samu ne daga abinci da ma'aurata suka ci, shine ya haɗu ya ba da wannan maniyi ɗin. Bayan mutum ya zo duniya, abinda suke fitowa daga ƙasa shi yake ci, abinci yake ci, Abin sha yake sha. Don haka shi mutum gaba ɗayansa wannan gangan jikin nasa daga ƙasa ne. Wal mar'u kuwina min khasisil hirmidi, mutum an halicce shi ne daga wannan yumbun. Shi yasa Allah yake ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka halicce ku, kuma cikinta za mu mayar da ku, kuma daga cikinta za mu tashe ku wani lokaci daban. Shi yasa kafirai su sun saka ganin su ne a iya kallon wannan gangan jikin, shi yasa suke Musa cewa za a tashe su bayan sun mutu. A iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usun aw aba'una al-awwalun qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un. Yanzu idan muka mutu muka zama ƙasa, yaya za a tashe mu? To ai dama ainihin jiki, gangan jiki, shi daga ƙasa aka halicce shi. Wannan gangan jikin ƙarewansa ba shine ƙarewan mutum ba. Mutum yakan tafi ne ya je ya rayu a wani rayuwa daban wanda Allah Ubangiji ya kaddara masa. Don haka mutum ya zo shi ɗayansa, ranan da zai mutu ma kuma zai mutu shi ɗayansa ne. Walaƙad ji'tumuna furada, haƙiƙa kun zo mana a ɗaiɗai ɗinku, kama bada'na awwala khalqin nu'idu, kaman yadda muka fari farkon halitta haka za mu mayar da halittu su ma su koma yadda suka zo ɗaiɗaiku, haka da su koma ɗaiɗaiku. Haka Allah Ubangiji yake faɗa: in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah ya ce duk wanda suke cikin sammai da kasai gaba ɗayansu za su zo a matsayin bayin Allah ne, saboda Allah Ubangiji ya ƙididdige su, ya san yawan adadin duk yawan halittun duniyan nan, Allah ya san yawansu. Kuma kowa dai zo ma Allah ranar alkiyama shi ɗayansa ne, daga shi sai aikinsa. Don haka mutum a rayuwa yana da abokai, amma a gurin mutuwa abokan sukan caccanja. A rayuwa kana da aboki kuɗi wanda kullum a cikin nemansa kake, da alfarma da dukiya da ɗaukaka, za ka bayar da komai domin ka samu wannan abin, wannan abokinka ne. Sannan kana da aboki amini masoyi wanda kuke tare da shi, ka ba shi aminci, shi ma ya baka aminci. Sannan kuma kana da aboki ko abokiyar zama, sannan kana da abokai cikin danginka da 'yan uwanka. To fa idan ka mutu akwai abokin da shi bai san ka ba kwata-kwata. Wannan abokin shine dukiyanka, shi ba zai ma yi baƙin ciki ba. Wannan abokin shine mulkinka, shi ba zai ma yi baƙin ciki ba. Wannan abokin shine gidajenka da duk kadarorin da ka tara, bara ma su yi baƙin ciki ba saboda ba su san ka ba, kai ka san su. Ba su neman komai a gurinka, kai kake neman su. Shi yasa mutum abin tausayi ne. Ɗayan abokin kuma, aboki mutum, yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, fala yas'alu hamimun hamima. Aboki wala yas'alu hamimun hamima, aboki ba zai nemi abokinsa ba a lokacin da ka mutu. Abokinka abin da zai iya yi shine ya zo ya ce ina wane, ina gawan take, a shirya ta, a mata likafani, a saka ta a makara, a je a yi sallanta. Ana zuwa idan ya miƙa ka kabari, iyaka ya tsaya a gurin, ya juyo ya tafi ya barka a gurin. Daga kai sai mai sai aikin da ka aikata. Wa yukhraju an majalisihi wa kinnun mushayyadatun ila ma'awa zi'ami wa yuslamu fihi mahjuran wahidan hunalika fi an-na'imi aw al-iqabi bu'aida ruju'i man dafanuhu anhu ahada bihi shuhubul ightirabi. Za a fito da mutum, wa yukhraju an majalisihi, da a fito da mutum daga fadansa, a fito da mutum daga uwar ɗakinsa, wa kinnin da ɗakin baccinsa. A nan ne kuma da a zo a yi masa shirin da zai tafi zuwa ga barzakhun, wanda a nan zai je ya riski abin da ya aikata. Mushayyadatan ila ma'awaz zi'abi, sai a maka ado a shirya ka. Wannan shirin ba shiri ba ne wanda yake son a masa, wani yake kallon wannan shirin a matsayin ado ne. A alfafa da a saka maka, a sa maka turare. Ina za a kai ka? Za a kai ka jeji ne, gurin da kuraye suke rayuwa. To ranan tare da kuraye za ka zauna, ranan kana cikin jeji ne. Wa yuslamu fihi mahjuran wahidan, a miƙa shi a ciki shi ɗayansa abin ƙauracewa. Hunalika fin na'imi aw al-iqab.
Watakila yana cikin ni'ima ko yana cikin azaba. Bu'ai da ruju'i man dafanuhu anhu, jim kaɗan da dawo wanda suka bissine shi, a haɗa bihi shuhubul igtirabi, baƙin nan da za su karɓi baƙuncinsa sai su zo, imma mala'ikun rahma, imma mala'ikun azaba. Don haka babu wanda zai gudu ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda ka tara a duniya ba zai kare ka gabarin mutuwa ba. Walaqad ji'tumuna furada, haƙiƙa kun zo mana a ɗaiɗaikunku, kama khalaqnakum awwala marra, kaman yadda muka halicce ku a farkon zuwanku. Wa taraktum ma khawwalnakum, kuka bar abin da muka ba ku, wara a zuhurikum, a bayanku. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum, duk abin da aka baka to iyakanka da wannan abin ka bar shi ma Allah ya gaje. Abin da ake ta rikici a kai na duniya, da abin da ake rikici a kai na gonaki, da abin da ake rikici a gurin alkali, a yi kaza, a ɗibi lauyoyi, duka abin takurin gusda a bar shi ne a nan duniya, a je zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ba fa da nisa ba ne fa, nan kusa kusa ne, nan kusa kusa ne. Duk masu rikici akan wani abu na duniya, nan da shekara 80 duk rikicin ya kare, da alƙalin, da wanda yake ake wa alƙalancin, da mai shari'an, da wanda yake wa shari'an, da azzalumin, da wanda aka zalunta, duka fa an riga an tafi. Nan da shekara 80 ba sai an je da nisa ba. An bar ma Allah duniyansa. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Mu ne za mu gaje ƙasa, mu gaje abin da yake kan ƙasa. Shi yasa ɗan adam abin tausayi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa isnani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Abu guda biyu mutane da yawa wato akan cutar da sukan cuci kansu, akan yi 419 ɗinsu akan wannan abu ba su sani ba. Amma aka ce menene wannan abu? Maza Allah ce as-sihhatu wal faragh, da lafiya da dama. Waɗannan abu guda biyu ne da mutane da yawa ana zare musu wannan abun, a tsame musu ba tare da sun sani ba. Su ɗauki abin da bai kai ya kawo ba su bayar domin su samu wannan abin. Menene? Ka ɗauki lafiyanka ka bayar, ka ɗauki dukiyanka ka bayar, ka ɗauki mutuncinka ka bayar, ka ɗauki komai ka bayar. Kana neman me? Kana neman mulki. Wannan mulkin kuma zai ƙare ya barka. Lokacin naka ya fi mulkin tsada, saboda mulkin yana da iyaka, amma lokacinka akwai lokacin da in ya ƙare za ka nemi a dawo maka da koda wasu mintoci ne, ba za a dawo maka da shi ba. To Allah Ubangiji ya ce wa taraktum ma kawwalnakum, kun bar abin da muka baku, wara'a zuhurikum, a bayan bayanku. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum, ba mu ganin waɗannan waɗanda suke cetonku, wanda kuke raya cewa za su cece ku, allazina za'amtum annahum fikum shuraka, wanda suke nan kuke raya cewa su abokan tarayya ne da kuke tarayya da su ma Allah ta'ala. Laqad taqatta bainakum, haƙiƙa tsakaninku ya yanke, ya katse, ba wani channel. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Ranan waɗanda ake bin su a makance da su barranta daga masu musu makauniyar biyayya, saboda an ga azaba gadan-gadan. Wa ra'awul azaba, sun ga azaba. Wa taqatta'at bihimul asbab, duk wani dalili ya yanke, ba wani maganan nasaba, ba wani ubangida, ba wani ɗa, ba kowa, daga kai sai abin da ka shuka. Wa qala allazina taba'u, waɗanda suka bi jagororinsu wanda suke shirka da su ma Allah, da su ce lau anna lana karratan, ina ma muna da dama da za a mayar da mu, fa natabarra'a minhum, mu zo mu barranta daga waɗannan ubannin gidajenmu da suka barranta da mu, kama tabarra'u minna. Kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, haka Allah yake nuna musu ayyukansu abin nadama a gare su. Wa ma hum bi kharijin minan nar, ba za su fita daga wuta ba har abada. Ba sai an je lahira ba, tun daga duniya mutum zai fara nadama. Ya kulu ya laitani qaddamtu li hayati, zai ce wayyo kai tona, ina ma in samu dama in koma in yi wani aiki, kai tona akan abin da na gabatar ma rayuwa.
Laitani lam attakiz fulanan khalila, ina ma ban mayar da wani abokina ba. Laitana ada'na Allah wa ada'na rasula, ina ma mun bi Allah, ina ma mun bi manzon Allah. Haka dai tun kafin mutum ya bar duniya, wallahi mutum zai gane kuransa, zai gane daidai ɗinsa, zai gane kuskurensa, za a nuna masa ayyukansa, za a kawo masa abubuwan da ya yi na ɓarna, ya fara gani tun daga duniya. Saboda haka mita ka tsantsa, tafiyan ba a nesa yake ba, a kusa yake, kuma ba za a jira kowa ba idan lokacin yayi. Laqad taqatta'a bainakum, hakika tsakaninku ya yanke. Wa dalla ankum ma kuntum tazumun, abinda kuke riyawa ya bace muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranan alkiyama yuhsharun nasu yawmal qiyamati hufatan uratan gurlan. Ranan alkiyama za a tara mutane ba takalmi, ba kaya a jikinsu, kowa loɓa zai tashi. Har sai da tuna Aisha tana tambayin manzon Allah, tana ce, ya Rasulallah, to yanzu yaya ga mata ga maza kuma kowa tsirara, wasu ba za su na kallon wasu ba? Annabi ya ce mutum yana cikin gararin alkiyama, yaushe ma zai tuna da wani tsirara ko ya tuna da wani fitina? Ai fitina in ta kai fitina, mutum baya tunawa da komai. A nan duniya ma fitina in ta yi fitina, to mutum ta kansa yake yi. Misali, gobara ya tashi a gida, wuta yana ci ko ina ya toshe, kawai ka fito ne daga bayan gida kawai sai ka ga gobara, da ka tuna da wani maganan kaya? Kana fitowa kuna kiliya da wata, ita ma tana ƙoƙarin fita, za ka iya tunawa da cewa mace ce? To al'amarin alkiyama ya fi haka girma. Li kulli imri'in yawma izin sha'anun yughnihi, kowa yana fama da kansa ne. Da haka manzo Allah ce za a tashi mutane ranar alkiyama ba takalmi, ba kaya, loɓa. Wanda idansa bayi da ido za a tashe shi da cikakken idansa. Wanda ba yi da hannu za a tashe shi da cikakken hannunsa. Duk wanda wani abunsa ya samu, wato wani rauni ya same shi, to mutum zai tashi normal a yanda Allah ya halicce shi. Kama ba da ana awwala khalqin nu'iduhu, kaman yanda aka fara farkon halitta, haka za a mayar da mutane su taso. To a nan ne da a zo a yi tsaye-tsaye, a yi tsayuwan hisabi. Kafin ma a je ga tsayuwan hisabi, sai an yi tsayuwa a farfajiyan kiyama wanda ɗan adam sai ya gane kuransa, ɗan adam sai ya yi burin da ba a halicce shi ba. Muminai ma wallahi suna ta kansu ne, suna burin kawai ina ma a ce ma ba a halicce su ba ma, saboda girman azaban wannan rana da girman bala'i. Kar ku zaci wannan ranan yau ne ko gobe ne ko jibi ne. Da yau da gobe da jibi wani sutura ne kawai aka rufe mu da shi muke lail wan naharu wash shamsu wal qamar. Yana daga ayoyin Allah dare da rana. Yana daga cikin ayoyin Allah dare da rana, da rana da wata. Saboda haka wannan ranan wani al'amari ne kawai. Shi wannan yadda muke ƙirga lokaci a gurinmu wani abu ne wanda aka rufe mu da shi saboda wato muna ganin kamar rayuwa, amma duka gaba ɗaya duniyan nan tunda aka halicce ta har zuwa yau, to gaba ɗaya fa ina ganin ta kai ma awa ɗaya kuwa gaba ɗaya duniyan nan. Saboda ita wannan duniyan da muke ciki, ƙasa da sama a haɗe suke guri guda. Akwai babban, kamar yadda scientists suke faɗa, wani babban fashewa, wani infijar aka samu. Wannan infijar ɗin shi ya raba ƙasa, ƙasa ya dawo yadda yake, sama kuma ta zama yadda take. Da a haɗe suke, kuma aka ce Allah Ubangiji ya faɗa. Allah ya ce kana taratkan. Duniya ne wanda mutane sun je kuma sun ga Marrikh ma ita ce aka fi tsammanin cewa mutum zai iya rayuwa a Marrikh, saboda an ga wani abu mai kama da ruwa da sauransu. To amma idan aka duba Milky Way ɗin da duniyanmu take ciki, a cikinta akwai duniyoyi sama da miliyan 1. Kuma wannan tauraruwan, wannan galaxy ɗin, wato ƙaramar galaxy ce idan an kai ta zuwa ga wasu taurari. Shi yasa al'amarin Allah na Allah ne kawai. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Wadalla ankum ma kuntum tazumun, abinda kuka zamo kuna riyawa kuna zatawa ya bace muku. Na'am. Mukhrijul hayya min al mayyit wa mukhrijul mayyit min al hayy zalikumullahu rabbukum fa anna tufakun. Inna Allah, wannan ubangijin wanda ya halicci ɗan adam, ya suranta ɗan adam, ya yi ma ɗan adam duk abubuwan da ya masa, faliqul habbi, shine wanda ya ɓullo da alhab, ƙwaya, wannawa da kuma ƙwaya. Alhab, habbatu ita ce ƙwaya wanda a cikinta babu ɗa, kamar a ce masara, shinkafa, gero, dawa, wannan alhabbu ne. Annawa kuma shine ƙwaya wanda a cikin shi da akwai ƙwaya, kamar misali dabino. Kaga dabino ai a cikin ɗa yake. To Allah Ubangiji shine faliqul habbi, wanda ya ɓullo da, me yasa Allah ya ce falaq, faliqu? Faliqu ismul fa'il ne daga falaka yafluqu. Falaka yafliqu. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Idan an ce falaka kuma shine hasalla Ubangiji shine ya kullo da su. Ku duba hikiman Allah cikin wannan. Yukhrijul hayya minal mayyiti, yana fito da rayayye daga macecce, yana fito da rayayye daga macecce, saboda wannan ƙwayan da aka shuka ta macecciya ce, amma haka za ta yi ta motsi, ta yi ta motsi, ta yi ta motsi har sai ta fito. Idan ta fito, ba tana fitowa ƙwayan za a ga ta fito ba, a ganye za a ga ta fara fitowa da shi. Ganyen kuma sai ya zama kara, karan kuma sai ya ƙunsa fure daga sama, furen kuma shi dai zo ya sake wato kintsa wani kwanso wanda daga ciki zai fitar da wasu ‘ya'yaye. To idan ka duba yanda Allah Ubangiji ya bihi al-arda ba'da mautiha wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin ya'qilun. Allah sai ya ɗauko daga sama, a kalli sama. A'a, bayan an kalli sama, wani lokacin Allah ya ce wa fi anfusikum, ai ku dubi kanku ma, sanurikum ayatina, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Za mu nuna musu ayoyinmu a sararin samaniya, kai har akan kansu ma za mu nuna musu ayoyinmu. To Allah Ubangiji, inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Komai idan ka duba cikin ayoyin Allah zaka ga abu ne da ya ishe ka iyakan kawai ka yarda da cewa lallai akwai Allah, lallai wanda yayi wannan, sun Allahi alladhi atkana kulla shay, wanda yayi wannan ya isa, ya buwaya, ba yi da abokin tarayya. Inna Allah faliqul habbi wan nawa. Allah shine wanda ya bullo ya tsirar da alhab, ƙwaya, wannawa da sauran nau'in ƙwayoyi wanda daga su ake samun tsirrai. Yukhrijul hayya minal mayyiti, yana fitar da rayayye daga macecce, kamar yanda kaza take yin ƙoyi, ƙoyi macecce ne, sannan kuma ƙoyi yayi kaza, shi kuma wato ƙoyi macecce yayi rayayye, rayayye yayi macecce. To haka Allah yake yi. Ƙoyi shi yayi kaza, kaza shi yayi ƙoyi, ko ba dan da ƙoyi ba da babu kaza, haka ba dan da kaza ba da babu ƙoyi. To Allah shine wanda yayi wannan, yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayy. Haka yake fitar da macecce daga rayayye. Malamai da yawa sukan ce yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayy, su ce ai wato malami rayayye ne amma jahili macecce ne. Aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna fa in matu fa ahya'u, wa fil jahli qabla al mauti mautun li ahlihi wa ajsaduhum qabla al quburi quburu. Malamai rayayyu ne ko da kuwa sun mutu, amma za ka iya ganin malami ya haifi jahili. To wannan ababin majazi da hakika kenan. Akan ce rayayye ana nufin malami, macecce ana nufin jahili, rayayye ana nufin mumini, macecce ana nufin kafiri. Kamar yadda za ka ga musulmi ya haifi kafiri, Kafiri ya haifi mu'mini. Wannan duka cikin hikimomin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Zalikumullahu rabbukum. Wannan ubangijin da ya halicci ƙwaya da nau'o'in ƙwaya, ya halicci tsirrai da dukkanin nau'o'in tsirrai, ya fitar da rayayye daga macecce, ya fitar da macecce daga rayayye, wannan shine Ubangijinku. In ba ku san Ubangijinku ba, to wannan shine. Fa anna tufakun, yaya kuma kuke kawar da kai, kuke ƙoƙarin ku kangare, ku ƙi yin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala? Falikul isbahi.
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. فالق الإصباح, Allah Ubangiji shine wanda ya fito da, ya bullo da subahi daga duhun dare. Wa ja'ala al-laila sakana, kuma ya saka dare mahuta na bawa lokacin da mutum zai kwanta ya nutsu. Wa shamsa wal qamara husbana, kuma ya saka rana da wata suna tafiya da lissafi domin amfanin mutum. Zalika takdirul azizil alim, wannan shine ƙaddara da tsari na gwani wanda yake buwayayye mai yawan sani. Allah ya ci gaba da faɗan buwayansa da ikonsa da yadda yake juya dare da rana. Ya ce shine falikul isbah. Falikul isbah an samu kira'o'i da yawa. Wasu sun karanta shi da wato falakal isbaha, falaka ma'ana da siga na madi. Waja'ala laila sakanan, to wasu sai suka karanta wato falikul isbahi, sai suka karanta ja'ala ma sai suka karanta shi da ja'ilu, ja'ilul laili sakanan. Ja'ilu akai shine mudafun, al-laili mudafun ilaihi, sakanan wa shamsa wal qamara husbana. Ma'ana wato falikul isbahi shine wanda ya fito da haske daga duhun dare, kamar yadda na fassara mana. Wa ja'ala al-laila sakanan, ya saka dare lokacin da mutum zai huta yayi bacci. Wa shamsa wal qamara husbanan, rana da wata su kuma wato suna tafiya da lissafi. A nan Allah Ubangiji ya saka dare da rana da su ne ɗan adam yake lissafinsa gaba ɗaya. Hatta wannan agogo an yi shi ne gwargwadon yadda rana yake tafiya, kuma an yi shi ne gwargwadon yadda dare yake tafiya. Shi kuma juyawan dare da rana yana da alaƙa da rana da wata. Allah ya faɗa mana a cikin suratu Yasin: wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala al-laylu sabiqun nahar. Ko wal qamaru ne qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasbahun. To a cikin ilimin lissafi ya kasu kashi-kashi, kuma wannan ilimin lissafi din shine ilimi wanda ɗan adam yake gudanar da rayuwa, kuma shine ilimi mafi tsada cikin ilimomi na rayuwar ɗan adam. Shi yasa da ka ga gaba ɗaya scientist ilimin su gaba ɗaya lissafi ne gaba ɗaya. Kuma wannan lissafin yana da alaƙa da dare da rana, yana da alaƙa da gudanan dare da rana. To Allah Ubangiji ya saka dare lokacin da mutum zai huta, rana da wata kuma husban, abin lissafi ne ga mutum. Saboda mutum a zamanin da Larabawa suna da wanda suka san ilimin hisabi, Hisabi kashi-kashi ne, akwai hisabul hisab, lissafi wanda ake buga shi da lissafi, akwai hisabul wafaq, lissafin da yake tafiya da wafaki, akwai hisabul falak, lissafin da yake tafiya da aflak, lissafin da yake tafiya da wato falaki wanda yake gudana a sama, rana da wata da kuma sauran annujumus sayyara, sauran taurari.
نعم.
To da daddare da waɗannan taurari ake fahimtar ina za a yi, ina ne gabar, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa. Wannan tuntuni Larabawa suna da wannan ilimin. Duk da an yi magana akan shi ilimin taurarin, menene halaccinsa? Ilimin falaki, ilimin da ake cewa duba ko, menene halaccinsa? Wasu ma sun ce ma wani daga cikin annabawa aka ba wa ilimin
نعم.
tun kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanar da ba wani ilimin da haramun ne koyan wannan ilimin, ba wannan ilimin. Duk ilimi, wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba wani abin da mutum da ya sani sai abin da Allah ya ga daman ya sani.
نعم.
Sai dai kowane ilimi yakan iya zamowa shiriya ga mutum, kuma yakan iya zamowa halaka ga mutum idan bai yi amfani da shi ta gurin da Allah ya umarni da shi ba. Ilimin taurari ana amfani da su wajen sanin lokuta da wajen sanin wato hanya da daddare, saboda da akwai taurari waɗanda su ake kula da su a sama, sai a gane cewa can wajen yamma ne, nan kuma gabar ne. Kamar yadda suna da farƙadu, yana cikin taurarin da suke a gane hanya da shi da daddare. A manazilul qamar yana cikin taurarin da suke gane hanya da shi da daddare, da kuma sauran taurarin da suna nan, wanda kuma idan ka dawo wajen annujumus sayyara wanda suke tafiya manazilul qamar, wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. To shi alqamar yana da manazil shi ma. Waɗannan su ne suke zagawa, suke juyawa, ɗan adam yake sanin lokutansa, yake sanin daransa, ya san ranansa, ya san lokacin kaza da lokacin kaza, duk tsakanin waɗannan ne. To shine Allah ya ce, Allah cikin hikimansa shine wanda ya bullo da subahi daga duhun dare, kuma ya saka dare ya zamanto wajen sukuni, wato sukuni gabawa da hutu gabawa. Rana da wata kuma suka zamanto suna tafiya da lissafi. Wannan kaddarawa ne na Ubangiji wanda yake buwayayye mai yawan sani. Na'am.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma, Allah shine ya saka muku taurari, litahtadu biha fi zulumatil barri, domin ku san hanya a cikin duhu na sarari, wal bahri, da kuma duhu na kogi. Kad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Haƙiƙa mun fayyace ayoyi, mun bayyana ayoyi ga mutanen da suke halkanta.
نعم.
Allah Ubangiji shine ya saka taurari. Waɗannan taurarin suna nan, burjai suna nan. Akwai taurarin da suna tsaye ne, akwai taurarin da motsi suke yi, akwai taurarin da lokaci kaza ake ganin su, akwai taurarin da lokaci kaza ba a ganin su, akwai taurarin bazara, akwai taurarin damuna, duka suna nan. Lissafi ne a ƙayyade, a ƙididdige. Sai dai wanda bai sani ba bai sani ba. Shi yasa ilimin falaki ilimi ne babba wanda malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan ilimin. Ilimi ne wanda a Turawa sun zurfafa cikin ilimin, sun san ilimin ƙwarai da gaske. Shi yasa suke abin da suka ga dama a sararin samaniya, saboda hanyoyi ne ake bi. Ko jirgi idan ya taso hanya yake bi ƙwaya ɗaya tun daga yanda ya taso. Kar ka zaci kawai dai hau sama ne bai san, a'a, yana ganin hanya. Kuma yanda aka yi aka gane hanyar nan, hanyar taurari ne kawai. Har ya kai ga shi ma ɗan adam zai iya hurga tauraron sa a sama, domin tauraron yana ɗauko masa rahoto, yana ɗauka masa abubuwa, yana gane wasu abubuwa.
Kun san cewa da akwai tauraron ɗan adam ɗin da aka hurga shi yana tafiya a sama, yanzu haka ya kai shekara kusan 70 da wani abu, kuma yana nan yana tafiya. Su turawan suna bi suna ganin motsinsa da tafiyansa da kuma yanda yake. Wato kafin ka tashi ka je gurin da haske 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 a sakan ɗaya yana tafiya na kilomita dubbai ne, haske sakan ɗaya. Shi kuma tafiyan haske na sakan ɗaya shekara miliyoyi ne. Tafiyan haske na sakan ɗaya shekaru ne masu tarin yawa. Shi yasa idan aka zo ana ce maka mala'ika Jibrilu ya zo ya koma, ai ba za ka auna da irin wannan gangan jikinka da motsinka da sauran, ba haka al'amarin yake ba, gaba ɗaya ba haka ba. Ko a ce maka manzon Allah ya tashi sama, ya je sammai, ya ƙetare sammai, ya je ya gana da Allah, ba da ka lissafa da irin wannan suran naka ba ne. Idan an ce maka hasken rana ga tafiyan miliyoyi da ya yi a sakan ɗaya, wanda gaba ɗaya mintoci nawa yake, minti 6 yake haske, yake haska duniyan nan, wanda kai kuma idan ka tashi za ka je gurin rana sai ka yi tafiyan shekara miliyoyi miliyoyi kafin ka je gurin da hasken rana yake. Kuma ranan gaba da ita ma akwai wani abu. Rana ita ma tauraruwa ce, ai tauraruwa ce daga cikin taurari. Shi yasa za a ce maka wato tasrifin da mala'iku suke ba irin namu ba ne, su haske ne. Idan mala'ika dai zo daga sama ta bakwai zuwa nan, kyafcin ido ne kawai, ya riga ya iso. Haskensu ya fi kowane haske, su da ba ma hasken wata ko hasken rana ba. To ballantana kuma a ce maka shugabanmu Annabi Muhammad, haskensa ya fi na mala'iku, ya fi na kowa. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake da wato iddila'i akan abin da yake faruwa a saman bakwai mubasharatan, yake gani, yake sani.
Na'am.
Yara malakutal arshi wa huwa bi taibatin, yana Madina yake ganin abin da yake faruwa a al'arshi.
Subhanallah.
To Allah Ubangiji shine wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma, Allah shine ya saka muku taurari, litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr, domin ku nemi shiriya da ita a cikin duhu na sarari da duhu na kogi. Kad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun, haqiqa mun faffayyace muku ayoyi, mun fayyace ayoyi ga mutanen da wato liqaumin yafqahun, ga mutanen ko liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke wato ilmantuwa. Na'am.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahida famustaqarrun wa mustawda' qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. Wa huwa alladhi ansha'akum, Allah shine wanda ya farar da ku, ya farar da ku ba tare da wani misali wanda ya gabata ba, ba a gurin wani ya kwaikwayi yanda ya farar da ku ba. Wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya. Wata rai ita ce ran Annabi Adam alaihi salam.
Na'am.
Fa mustaqarrun, wato da wanda yake zaune yake tabbace guri guda, wa mustauda, da kuma wanda aka aje. Ma'ana tsakanin maniyin namiji da mace, maniyin da yake cikin tsotso da kuma maniyin da aka ajiye shi a cikin mahaifa. Saboda tsotson namiji dama a nan ne maniyi na ƙwayoyin halittar ɗan adam yake gabaki ɗaya. Ya khuruju min baini sulbi wat tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. To wannan as-sulbu wat tara'ib din tsakanin haƙarƙarin nan da kuma baya, a nan ne Allah Ubangiji ya tara maniyin ɗa namiji, wanda Allah ya ce fa mustaqarrun wa mustauda, wanda yake tabbace da kuma mahaifa mustauda, gurin da aka zo aka ajiye. Idan ƙwayan halitta ya fito daga namiji ya zo ya shiga cikin mace, ajiye shi aka yi, ba gurin zamansa ba ne. Dama gurin zamansa shine Wato tsotso na ɗa namiji. Mustauda kuma shine gurin da aka ajiye a mahaifa. To ma'ana huwa allazi ansha'akum min nafsin wahida, Allah shine ya farar da ku daga rai ƙwaya ɗaya, fa mustaqarrun wa mustauda, wanda yake tabbace a cikin tsotso da kuma wanda aka aje shi a cikin mahaifa. Qad fassalna al-ayati, haƙiƙa mun fayyace ayoyi, liqaumin yafqahuna, ga mutanen da suke fahimtan abin da Allah Ubangiji yake nufi.
نعم.
Saboda jin ayoyi daban kuma fahimta daban. Yanzu akwai wanda idan ya ji wannan kawai ya san maganan Allah ne, ba maganan halitta ba. Allah ne yake bayanin yadda ya halicci ɗan adam da matakan da ɗan adam ya biyo wajen halittansa. Wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo da ayoyin nan bai taɓa karatu ba, ba a taɓa ganin ya je yana koyon karatu ko yana koyon rubutu ba, bai taɓa fita daga cikin garin Makka ya je wani waje ba, sai dai kasuwanci da ya tafi Sham. Amma ya zo yana ba da labarin yadda Allah ya sina'anta ɗan adam, yadda Allah ya halicci ɗan adam, matakan da ɗan adam ya biyo. To wannan wanda zai fahimci cewa wannan la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Ga kunne ba su ji da kunnan, ga ido ba su gani da idan, kai ɗungurungum ga zuciya, zuciyar nasu ba ta fahimta. Shi yasa Allah Ubangiji in bai nufi shiryar da mutum ba, zuciyarsa yake kullewa. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Allah ya kare mu. Za mu tsaya a nan, lokaci yayi. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya kara mana son manzon Allah, Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Maulan mu Sheikh Tahiru Usman Bauchi, Allah ya kara masa karama, Allah ya kara masa kusanci da manzon Allah, Allah ya kara ma iyalansa albarka da almajiransa. Abin da ya shuka na alkhairi Allah ya dawwamar da shi har tashin kiyama, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyayenmu da danginmu da ƴan uwanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya gafarta musu. Allah Ubangiji ya sa mun dace. Duk abin da ake dacewa da shi a watan Ramadana na alkhairi, Allah ya sa mu cikin wannan alkhairi, albarkan Annabi Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.